Assalamu alaikum warahmatullahi abokan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Rainon Soja, inda muka tsaya a littafi na 3, yayin da za mu tashi a littafi na 4. Kar a manta a danna mana subscribe a kuma danna mana like. Ci gaban labari. Tun da ya shigo Maisha ta gan shi sai ta dakata da kukan nata, tana gwale-gwalen gwarancin ta. Murmushi Arif ya yana kallon ta tare da nuna mata inda Aliyu ke kwance, yana furta, "Uncle, uncle ya dawo." Hannu Ibrahim ya sa yana amsa Maisha, kana ya nufo inda Aliyu ke kwance. Da gudu ta saki zullo tana kubcewa daga hannun Ibrahim tare da faɗawa jikin Aliyu. Tana kwanciya bisa ƙirjinsa tana yin lamo. Soke ajiyar zuciya Aliyu ya yi tare da ɗaura hannunsa bisa saman kanta yana shafa mata a hankali. Girgiza ta yake yana ɗan jijjiga ta jikinsa. Kana ya lumshe lulu idanunsa ba tare da ya ce da sauran abokan nasa komai ba. Kallon Ibrahim Arif ya yi, kana ya maida kallonsa ga Aliyu da har a wannan lokacin idanunsa suke a lumshe, tamkar mai tunanin wani abu, ko ma mu ce babu shakka wani abun yake tunani. Sauke ajiyar zuciya Ibrahim ya yi ya zauna gefen mattress ɗin Aliyu. Haidar ya ambaci sunan shi tare da maida kallonsa sosai bisa kan fuskar Aliyu, wanda a yanzu ba tare da ya ware idanun nasa ba, sai motsa leɓɓansa da ya yi yana cewa, "Ya akai? Ali, ka taimaka ka yi mana bayanin wai wannan yarinyar wace ce? A ina ka same ta? A yanzu shiru nan naka ba ta da wani amfani idan har ba za ka faɗa mana komai game da yarinyar nan ba. To me amfanin mu na zama abokananka kuma aminan juna?" Muryar Arif ya katse su, wanda yake magana cike da nuna damuwarsa, don shi babu abin da yake shan wuya da shi game da Aliyu Haidar irin miskilancinsa da kuma kafiyarsa. Wani gwauron numfashi Ali ya sauke, kana ya ware idanunsa yana zuba su bisa fuskokinsu. Ganin yadda idanunsa suka yi ƙwala-ƙwala tamkar zai saka masa kuka ya sa Aliyu sakin murmushi nan nasa wanda idan ya yi shi yake ƙara zama arrogant. Faffaɗan wushiryarsa da ke saman tsakanin fararen haƙoransa na bayyana. Wani sirtaccen kyawun shi na fitowa. To meye na damuwa abokai? Zan faɗa muku wace ce Maisha, amma ku ɗan dakata na rarrashe ta ta yi barci tukun. Mene kuka bata ta ci bayan fitana? Ya ƙara magana yana ɗago Maisha da a yanzu idanunta suke a rufe. Ta yi bacci sai sauke numfashi take a hankali, alamun tana cikin lafiya. Ibrahim ne ya ce, "Mun bata tea ne, sai raguwar taliya ce da Adam ya girka muka bata." Manyan idanun Aliyu ne suka fito waje jin abin da an ba yarinyar da a ganinsa a yanzu bai fi ta iya shan Golden Morn da Cerelac da sauran abincin yara ba. A daidai yanzu ma Golden Morn yake ganin ya fi kamata a bata wai, amma sun bata taliya. "Taliya fa ka ce? Taliyan kuka ba ma wannan yarinyar ƙarama, ta ina za ta iya cin sa? Ali, ta ma fi cin shi fiye da tea ɗin da muka bata. Alamu ya nuna tana cin sa sosai." Bin su yayi da kallo kamin ya lumshe idanunsa yana furta, "Ok, na fahimta. Yanzu Aliyu, faɗa mana wace ce Maisha." Arif ya yi magana yana dafa Aliyu. Kallonsa Aliyu ya yi yana kai hannunsa tare da ɗago Maisha, yana ƙara rungume ta tare da haɗa ta da ƙirjinsa, yana jingina da gadon nasa. A hankali ya fara labarta musu yadda ya tsinci Maisha da kuma duk abin da ya faru bayan zuwansa gidan da kuma dawowarsa. Yanzu mami ta ƙi amsar Maisha? But why, Mom? Katse Arif Ali ya yi da cewa, "Saboda mu ma dukkan mu ba ta raine mu ba, sojojin gidan suke rainon mu duka. A yanzu ma ta ce ba za ta raini Maisha ba, a ganina marainiya ce kuma ba ta da gatar da ya wuce ni." Girgiza kai Arif ya yi yayin da Ibrahim ya matsa kusa da Ali yana cewa, "Ka yi haƙuri Haidar, ba mu fahimce ka ba da fari, ba komai abokai. Yanzu zuwa gobe ka bani Maisha na kai ta wurin momi na, na san ita za ta riƙe mana ita har ta girma." Damn! Ƙirjin Haidar ya buga da ƙarfi jin furucin Arif na ya kai ma mami sa Maisha.
No, ni da hannuna zan raini Ma'isha. Bana buƙatar kowa ya raino min ita. Ina son ta samu tarbiyya da duka ba mu samu ba saboda gatan ta mu kawai aka yi. Ai ko tarbiyya zan bata wanda nan gaba ita ma za ta yi alfahari da ita. Shiru duka suka yi. Kana Ibrahim ya ce, "Haidar, a nan ɗin za ka iya ba Ma'isha tarbiyya? Kar ka manta karatun soja fa muke yi, wannan ce shekarar mu ta farko, dole mu mai da hankali. Ta ya za ka yi karatu da raino?" Zan iya. Ali jarumi ne, komai nawa na daban ne. Rainon soja ake faɗa maka ya sha bamban da sauran rainon da na sani. Cike da bashi ƙwarin gwiwa Arif ya furta, "Yes, of course Ali, za ka iya yi fiye da haka. Ai mu sojoji ne, dole komai namu ya zama daban. Dan mutane mu fa masu kare al'umma ne, ta yaya tun yanzu ba za mu iya kulawa da wannan yarinyar ba?" Komawa Aliyu ya yi yana kwantar da kansa bisa filo. Kana ya ce, "That is why you are always my best friend ever. Ku mu yi bacci saboda 3 a.m. muke da fitar training." Ɓangaren su Mami kuma. "Mami, me ke damun ki? Tunanin me kike yi haka?" Muryar Jidda ta katse Mami wacce take zaune bisa dining table ta kasa sarrafa tunaninta bisa abin da Aliyu ya ɗauko mata a jiya. "Mami," Jidda ta kai hannunta tana taɓa Mami tare da girgiza ta tana langwaɓa kai tare da ƙara cewa, "What up? What's up? What are you thinking of? No, nothing." Mami ta yi magana muryar tana rawa. Kana ta ɗan kalli Jidda da ke sanye cikin shigar sport wear na makaranta, duba ga yau Laraba, ranar saka rigar sport kenan a school ɗin nasu. Murmushi Mami ta ƙalƙalo don ba ta son Jidda ta san da labarin Aliyu da wannan yarinyar da ya ɗauko, don ta san yadda Jidda ke zafin kishi da son yayan nata, ba ta son ta ga kowa ya raɓe su. To ta ji labari bata babu sukuni kuma sai na kuka. Sauke ajiyar zuciya Mami ta yi a zuciyarta tana cewa, ai ya ga ɓacin raina kuma ya fuskanci horo wurin babban, don haka na san tuni ya maida yarinyar nan, bani da lokacin ma ɓata shi akan bibiyar wani hali suke ciki, don tuni ya fitar ma kansa da maslaha. Hannu ta kai tana shafa kan Jidda kana ta ce, "Are you ready for school now?" Gyaɗa mata kai Jidda ta yi kana ta zauna a bisa kujera ta inda nan ne wurin zaman ta permanent dama. A haka natse Mami ta fara bata breakfast ɗinta, duk da ita ma sauri take za ta wuce wurin aiki tana police, amma sai ta sauke Jidda a school sannan za ta wuce. Ganin yadda take feeding ɗin Jidda da hannunta tamkar jaririya ya sa ni cewa lallai Mami anya lamarin ki babu. To. Tura kai Jidda ta yi na ƙoƙarin Mami ta sa mata soyayyar Irish ɗin da take yi. Cikin sauri ta sa hannunta tana fiddo da wani white paper, warware shi ta yi a bisa jikinta tana nuna ma Mami zanenta na jiya da ta yi. "Wow, that is very nice, my baby. Wannan zanen haka mai kyau." "Yes Mami, see Daddy here while Bumi sitting in front of Dad. Kin ga yanda yake haɗa gidan nan da ya saba." Ta yi maganan tana sakin dariya tare da nuna fuskar Ali Haidar ta zana shi giransa a haɗe. Gefe kuma Mami ne sai Yaya Khalid da ke sakin fara'a. "Mami, have you remember any little thing about this? Kin iya tunawa da wani abu ko kaɗan game da wannan zane?" "A'a baby na, ban tuna da komai ba." Wannan fa zanen shekara ɗaya da ya wuce ana gobe birthday ɗin ya Aliyu ne muka zauna a haka yana fushi mara dalili, shi kuma Yaya Khalid na tsokanan shi a baki ga dukan mu muna dariya, shine kaɗai fuskarsa babu annuri. Kallon zanen Mami ta yi tana sakin dariya irin na polisawa, don ita komai nata haka zaka gan shi Woman like a boss, haka take, bata da wasa. Girgiza kai ta yi cikin sauri tana cewa, "Oh yes, na tuna fa haka ya faru. So you Bumi ɗina yake ranar zagayowar haihuwarsa." Haka ne Mami, at least mu yi surprising ɗin shi na yau. Mami, ina so mu zauna a haka mu biyar, bana son kowacce baƙuwar fuska ta kutso mana cikin ahali. Muna jin daɗin rayuwarmu a haka. Ina son ya Aliyu sosai amma shi bai damu da ni ba. Ya Khalil ya fi shi so na, shi yake kulawa da ni sosai. Shiru, ya isa haka bebin ya Haidar. Wane ya faɗa miki bai damu da ke ba? Ko jiya ya zo kuma na san don ya ganki ya zo, sai dai baku haɗu ba. Mami, ya Aliyu ya zo? A'a, ba don ni ya zo ba ko da kuwa ya faɗa miki haka. Yaushe zai dawo? Hannu Mami ta sa tana lankafe takardar kana ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, ai wannan ce shigarsu ta farko. 4 months za su yi su dawo gida hutu. Kuma kin ga a yanzu sun yi kusan 3 months, nan ba da jimawa ba." Miƙewa Jidda ta yi tana ɗaukar lunch box ɗinta tare da cewa, "Mami, na shirya, mu tafi." Ɓangaren Aliyu kuwa, ƙarfe 3 na asuba suka farka shirin fita training exercise da suke yi na awa 2 kullum. Kallon Maisha ya yi da take bacci yana ƙara rufe mata bargo kana ya ce da su Arif, "Mu tafi ko?" Fitowa duka suka yi, su kusan shida suke rayuwa a babban ɗakin, kowa da gadonsa da kuma wurin mu'amalarsa. Sojoji na hang barrack dukansu da kayan exercise suna running round tare da ɗaga ƙafafunsu. Hango Aliyu ya sa Khalil saurin isowa inda suke, cikin muryar sauƙin nishin wahala ya furta, "Haidar, ina ka shiga tun jiya?" Kallonsa Aliyu ya yana fara training exercise ɗin ba tare da ya ba Khalil amsa tambayarsa ba, sai cewa yayi, "Morning ya Khalil." Shafa kan ƙanin nasa yayi yana wuce shi tare da cewa, "Ka kula yau please, kaji? Ban son ka sake wani laifin, kaji?" Running up and down ya fara yi ba tare da ya ce da Khalil komai ba. Kusan ƙarfe 5:30 sannan suka koma wurin ƙannen nasu. Don haka suke yi 7 a.m. su shiga classes ɗin karatu. Suna komawa Aliyu ya nufi toilet ɗinsu, alwala ya yi yana sallah kana ya juya yana kallon inda Maisha ke ta bacci har a lokacin. Miƙewa ya yana tura towel a ƙugun, ɗaura towel a ƙugunsa tare da nufar toilet ɗin, ya watsa ruwa ya fito ya yi shirin shiga aji kuma. Mintuna 15 ya ɗauka ya fito sannan ya ɗauke da ƙaramin towel yana tsane suman kanshi. Arif ya gani da Ibrahim sai Adam suna zagaye da Maisha da ta buɗe idanu tana kallon su duka kaman mai tunanin wani abu a kansu. Su kuma sai murmushi da wannan suke yi mata suna kiran sunanta, "Maisha." Arif na wasa da hannayen don kuka ne ba sa so ta yi. Ganin haka ya sa Ali sakin murmushi yana saurin ƙarasowa inda suke. Hannunsa ɗaya ya ɗago ta yana girgiza ta tare da yin wani tambur yana juya ta sama zuwa ƙasa. Kan tana kallon ƙasa yana dariya tare da cewa, "Ke ma bara ki naki exercise ɗin." Inna Aliyu, me kake yi haka? Ba fa ƙashi a jikinta. Muryar su Ibrahim ya katse shi a tare. Kallon su yayi yana kallon Maisha da ke ɓaɓɓakar dariya ta babu alamun tsoro. A'a, dole ita ma za ta rinƙa yin morning exercise sannan sai na yi mata wanka. So masu saurare na, zan dakata a littafin mu na Rainon Soja a nan, sai mu haɗu a littafi na gaba. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Taku har kullum abokiyar labari.